Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara zuwa wannan ƙasa ta Ghana a wannan lokaci tare da ɗimbin malamai da muke tare da su. Daga cikinsu akwai Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, da Sheikh Kabir Haruna Gombe, sakataren ƙungiyar Izala ta ƙasa, da kuma Alaramma Ahmadu Suleiman, babban alaramma gangaren, sai kuma Farfesa ko Associate Professor Abdallah Usman Gadon Kaya, da sauran malamai da suka zo daga ƙasashe kamar Togo da Benin da Niger da kuma Ivory Coast da kuma nan cikin Ghana, da kuma mu da muka taho daga Najeriya domin buɗe wani katafaren masallaci wanda wani bawan Allah ya gina a nan ƙasar Ghana. Abin mamaki, wannan masallaci ya cancanci wato a zo domin buɗe shi, saboda kuɗin da bawan Allah nan ya kashe wajen gina masallacin, da kuma amfanin masallacin a yankin, da kuma alherin da ke cikin gina wannan masallaci a irin wannan guri, da kuma abin da aka tsara a masallacin na koyar da ilimi, da ɓangaren hadda Alkur'ani, da ɓangaren hadda hadisi, da koyar da harshen Larabci, da koyar da zamantakewa ta aure.